Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Lokacin da yaƙin Iran kenan ya fara da ƙasashen Yahudawa, na rubuta na ce IS, IS, mu farka, kan mu bari wannan yaƙe-yaƙen na da ake yi a Iran tsakanin su da Yahudawa nan ya ɗauke mana hankali. Maƙiyan ƙasarmu suna kote suna jira. Kuma mugun abu gashi nan ya faru, 'yan ta'adda sun kai hari a aéroport kin garin Tawa a daren jiyan nan daga 8 zuwa 9 na wannan watan na Mars. Amma alhamdulillah, sojawanmu sun yi nasara. Abin da ya yi mahimmanci shine na cewa sojawanmu sun kashe wannan wutan ta 'yan ta'adda. Cikin bayanai da suka hito, cikin labari da suka hito daga mutane wanda suke Tawa da kansu, amma alhamdulillah, duk bayan da cewa hankalinsu ya tashi sosai lokacin da aka fara har-haren nan, a wasu su ce a wajejen ƙarfe 2:30, wasu ce an fara shi a ƙarfe 3. Abin da yake nan ya fara ne kahin asuba, kuma sojawanmu cikin awa guda mutane suka ce 'yan Tawan da suke can, sojawanmu suka cimma duka wannan ta'addancin da aka so a kawo a ɗauki hilin jirgin amma garin Tawa. Wannan 'yan uwa fa aƙalla da wata 2, a 29 ne ga watan janvier kenan, ƙarshen watan janvier aka je aka nemi a kai hari a hilin jirgin Niamey. Yanzu gashi nan an kai hari a hilin jirgin Tawa. Sojawanmu sun nuna mana na cewa suna tsaye ne dare da rana don a kare mana ƙasarmu. Amma attack kin wajen Niamey an kai ta ne a wajejen ƙarfe 12 na dare, sojawanmu suka yi cin mata. Attack kin Tawan nan an kawo ta ne da asuba tsakar dare, sojawanmu shi ma suka cin mata. Abin da ya kamata yau a ce tsaron ƙasa namu na 'yan Nijar, mu duka mu miliyan 27 kenan, mazanmu da mata, yaranmu da manya, kai har matattunmu in akwai fatalwa, in kun yarda da fatalwa, in dai za a tado su yi tsaron ƙasa. Zancen gaskiya ne ake, ba zancen wasa ba. Yau tsaron ƙasa na duka ɗan Nijar ne, ba na sojawanmu kaɗai ba ne. Sojawanmu sun nuna mana na cewa suna iya kare ƙasarmu. A haka to kuma dole ne mu 'yan ƙasa mu tashi mu goya musu baya, mu ma mu kama musu na tsaron ƙasa. Amma 'yan uwa, attack ga hilin jirgi da dare, kun san da cewa akwai bakin 'yan ƙasa, akwai munafuncin 'yan ƙasa, akwai hannun 'yan ƙasa a wannan abu. Ta ya ne wa'annan mutanen suka shigo da mashin da yawa da motuna har suka zo bakin aéroport ba tare da wani ya faɗa musu ba? Ta ya ne suka samu suka shigo ma da makamansu? In daga waje ne suka biyo, suka biyo ta frontière, in kuma a cikin Tawan ne a wasu ƙauyuka ko a cikin Tawa ville suka aje su a wani wurare suka ɓaɓɓoye su, ta ya ne za su yi in ba tare da haɗin kan wasu 'yan ƙasa ba? Ta ya ne har za su samu kuzarin su kai attack ga aéroport in ba tare da cewa akwai wani batawi yana da abokanni a aéroport ko kuma ya san wasu harkoki da suke faruwa a aéroport ya kai musu labari? Da ɗan ƙasa ake cin ƙasa. Shine ya kamata yau 'yan Nijar mu tashi mu tsare ƙasarmu. Wallahi sojawanmu sun nuna mana yau fiye da shekara 3 nan da muka kori sojawan Turawa, aka yi multiplier attack da ake yi mana. Sannan kuma kahin shi fiye da shekara 10 da ake kawo mana attack, ake ɓata mana sunan ƙasa, ake ce mana sojawan ba su da ƙarfi. Amma a wannan fiye da shekara 13 ko shekara 15 kinnan, sojawanmu kullum nuna ma ƙasa suke, kuma nuna ma 'yan ƙasa suke na cewa su jarumai ne, ƙasanmu suke karewa. To ya kamata mu kuma 'yan ƙasa mu tashi mu kama don a kare ƙasanmu. Abu ne mai matuƙar haɗari da ƙasarmu take bisa. Idan ba mu tashi muka kare ƙasarmu ba, za mu yi madama. Lokacin da hukumar mu ta Nijar a Desambar na 2025 da aka yi to aka ce an kafa dokan ta ɓace, wasu sakarkarun maƙiyan ƙasa wai har hitawa ma suke a wasu shahararrun gidajen jarida, wai suke cewa ani menene Nijar za a so a sa wani dokan ta ɓace, ƙasarmu ba bisa yaƙi take ba. Akwai yaƙin da ya huce haka? A cikin aƙalla da wata 2 hilin jirgi biyu an kai musu hari, banda har-hare da ake nema a riƙa kawowa, wasu aje ana nema a ɓata wuraren petrol, har-hare gashi nan duka, amma wurin gas da sauransu ana nema a kai mana har-hare. Menene 'yan ƙasa muke so ba don mu tashi don mu kare ƙasarmu ba? Har gobara-gobara nan da suke faruwa a cikin kasuwoyi daban-daban, ni gaskiya a ganina akwai wata magana da ya kamata a diba. Abin da ya kamata mu sani, aéroport kin Tawa, ko mu ce garin Tawa, kamar shi kamar Niamey kuma ta yi ma da sauran aéroport, wuri ne wanda sun ƙumshi kayayyakin soji, tunda alhamdulillah Nijar yanzu tana ƙarfafa tsaro a duka côté daban-daban. Sannan har ma a wajejen Tawan ake zancen aéroport kenan akwai jiragen yaƙi kenan, akwai drone drone. Amma 'yan ta'adda sun gani na cewa tabbaci ne yanzu sojawan mu sun yi ƙarhin su, musamman ma da muka samu technology ta yaƙi daga bisa, shine ake aiko su a kullum don su nemi su ƙona mana kuma su ɓata mana wasu jiragen yaƙin mu Wasu drone kin yaƙin mu, tunda inda muna da su wa'innan kayan daga bisa, 'yan ta'adda ba su da sa'an su rayu a cikin mu. Kullum sojawan mu su ne suke da kafa a bisan su, sojawan mu kullum su ne za su riƙa nasara. Strategy da yanzu da suka ƙara dawowa, ba su yaƙi direct tare da sojawan mu, sojawan mu sun yi ƙarin 'yan ta'adda, amma sai su riƙa yaƙi, shine da Faransai suke cewa asymmetric. Ba yaƙi ba ne da za a yi gaba da gaba, kullum zambatar ka ce za su yi daga nesa, su zo su bugi ma wani wuri na arzikinka, ko a je a hana 'yan ƙasa zuwa kasuwa. Haka nan ne za su riƙa yi, ko kuma su riƙa tarban aéroport inda ka aje kayan yaƙin ka, shi ma su zambace ka idan kana bacci, su je su ɓata maka jiragen yaƙi. Mai alhamdulillah, kamar yadda aka yi a Niamey, haka a Tawa, sojawanmu sun kare wannan abun, sun kare wannan mugun abun. Lokaci ne na mu 'yan Nijar mu tashi mu kare ƙasarmu. Data za su hito amma na abubuwan da ya faru gaba ɗaya, amma na nasarar da sojawanmu suka yi, 'yan ta'adda nawa aka kashe, kayan yaƙin 'yan ta'adda nawa aka kama, daga ina suka zo, wanda aka bi su suka gudu ina suka tai, wanda aka kama kuma insha Allah a samu a matse su. Da fatan har wanda aka kama a Niyaman nan a hito a ba da darasi, a hito a nuna ma duniya na cewa mun kashe wa'innan 'yan iskan, don kowa ya ɗauki darasi, tunda akwai hannun 'yan ƙasa a cikin wannan munafunci na ta'addanci. Muke addu'a a cikin wannan watan azumi, a cikin wa'innan kwana 10 na ƙarshe, Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya tona ma dukkan wani munafikin ƙasa, ya tona mishi asiri, ko ma wane ne, ko a ciki yake ko a waje yake, ko ma ɗan uwan wane ne, kuma ko ma wane ne, Allah ya tozarta shi, Allah ya tona mishi asiri, Allah ya maida mishi makircin shi a cikin shi, shi ya koma mishi. Allah ya kare ƙasarmu. Kuma sojawanmu muke ƙara gode muku, godiya, godiya, godiya na kare ƙasa da kuke. Kullum muke addu'a Allah ya kare ku, sojawanmu na Nijar gaba ɗayan ku FDS, Allah ya ƙara kare ku kullum don ku kare mu. Ni kullum nake faɗi, ina maimaitawa, sojawanmu su ne katangan farko na refondation. Idan wannan katangan ta ginu ta tsaya, to muna iya gina komi a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara. Data idan sun hito dalla-dalla na abun da ya faru a Tawa, za ku sani. Har yanzu dai babu daga hukuma détail officiel. Abu dai tabbaci shine na cewa alhamdulillah, 'yan Nijar, 'yan Tawa musamman, mu kwantar da hankalinmu na cewa wannan harin sojawanmu sun kashe shi, sun gama da 'yan ta'adda, kuma tabbaci ne suna yin ravitaillement duka territoire kin na Tawa don su kama, don su cimma sauran wanda suka gudu. Allah ya ƙara kare ƙasarmu Nijar, Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara a duka filin daga.